Gindaya dokar hana yawon ta awa 24 daga yanzu ƙarfe 6 na yamma na yau, rana ta 20 ga watan Satumba 2023, ya zuwa gobe lokaci kamar wannan ƙarfe 6 na yamma, domin a kawo kyakkyawan tsaro da zaman lafiya a wannan jiha. Sanin kowa ne cewa a bisa ikon da gwamnati ta bamu na la'akari da abin da Constitution ya umarce mu da mu yi na tabbatar da ingantaccen tsari na zaman lafiya da kyautatuwar jama'a a wannan jiha. Akan haka ne muka fito da tsare-tsare bisa ga tabbacin cewa mutanen wannan jiha sun zauna lafiya ba tare da wata tsangwama ba. Akan haka ne muke kira ga mutanen wannan jiha da su ba mu goyon baya kamar yadda suka saba, domin a kiyaye wannan doka da gwamnatin jiha ta umarce ni da in sanar da ku cewar kowa ya tsaya gida domin mu haɗa kai da ku mu tsare gari a zauna lafiya. Akan haka ne muke sanar da mutane na wannan jiha da cewa su sani cewa a halin yanzu za su ga zirga-zirgan ma'aikata a wannan jiha lungu-lungu, saƙo-saƙo, domin su tabbatar da wanzuwar wannan zaman lafiya da muka ambata. Dokar da gwamnati ta sa a yau kuma ta fara nan take tsawon awa 24, tana ƙunshe ne a wata takarda daga gidan gwamnatin jiha mai lamba kamar haka: K karan tsaye SEEC karan tsaye H karan tsaye 435 karan tsaye T ɗigo 1 karan tsaye 153, wadda take da sa hannu a rana ta yau 20 ga watan Satumba shekarar 2023, wadda ta fara aiki daga ƙarfe 6 na yamma na wannan rana ta Laraba 20 ga watan Satumba zuwa rana ta gobe 21 ga watan Satumba 2023. Waɗanda suka taka wannan doka, haƙiƙa za a kama su kuma za a gurfanar da su gaban shari'a. Daga ƙarshe, ina kira ga mutanen wannan jiha masu son zaman lafiya da su taho mu haɗa gwiwa mu tabbatar da zaman lafiya da kyakkyawan tsari a wannan jiha, domin a wannan abu ne wanda ya wajaba a gare mu baki ɗaya. Mun gode ƙwarai da gaske.
DW Hausa, Hausa, Hausa.